Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata muna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin. Allah kuma ya sa mu ci gaba da kasancewa cikin wannan ƙoshin lafiya da abin da lafiya za ta yi tasarrufi da shi. Allahumma amin. Members na Pi Network members na ƙasar Hausa baki ɗaya duk inda suke, mu ne muku barka da warhaka. So alhamdulillah, yau ina so in yi voice ɗin nan ne akan abubuwa kamar guda uku ko huɗu waɗanda suke da rikitarwa a harkar Pi Network. Saboda na fahimci akwai tambayoyi da yawa akan waɗannan abubuwan, akwai kuma jinjina kai akan waɗannan abubuwa, kuma har yanzu na fahimci kamar majorityn mutane ba su fahimci yadda abin yake ba. Na yi zaton an wuce nan wurin gaskiya, to amma dai zan ɗan sake tsatsakura su in taɓa. Daga cikin abubuwan da za mu yi magana a ciki akwai matsala wadda take damun mutane, ita ce liquidation a fuskar Pi Network. Mutane da yawa suna rikicewa su ce meye wai ya za a yi Pi Network ya samo wa'innan maƙudan kuɗaɗe, kuma me kai da za a baka wa'innan maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma ta wacce hanya ma za su fito? To shine nake so in yi a dunƙule kuma a gargajiyance, ba wai a education ce. In na ce a education ce, ina nufin a tsari irin na boko ba, ba a bokwance ba, a gargajiyance. So saboda haka duk wanda ya ci gyara ba ya da matsala, ya fito ya gyara mu. Abin da ke faruwa ita a tsarin tattalin arziki na duniya akwai abin da ake cewa value. Value ake dubawa, ba fiat currency ko wani abu ba ko currency ba, value. So abin da nake nufi a nan wurin shine ba a duba yawan kuɗi da suke zagayawa, a'a, yawan value ake dubawa a duniyance. Shi yasa aka kafa irin su hukumomi irin su FSB, ma'ana Financial Stability Board, saboda su ke tantancewa, za su tantance su gane cewa wannan kuɗin ƙasar wannan ƙasa yanzu ya kamata darajar shi ta sauka ko ta hau, kuma domin kuɗin ƙasar wannan ƙasa yanzu an buga shi da yawa ko an buga shi kaɗan. So abin da yake faruwa shine, misali kamar yanzu Najeriya, bari in buga misali da Najeriya saboda ita ce ƙasar mu za a fi fahimta. Idan ka ɗauki babban bankin duniya zai tantance ya ce to Najeriya yanzu value ɗin da kuɗin ta ya kamata ya yawo shine kamar tiriliyan 1 na dala. Misali nake ba da, zai ce to value ɗin kuɗin ƙasar Najeriya yanzu da ya kamata ya zagaya to shine tiriliyan 1 na dalo. So a wannan bayan ya ce tiriliyan 1 na dalo ɗin, so za a ce to yanzu duk naira ɗaya muƙaddara sai a ce to darajar ta shine dala 10. To kaga an ba ta value kuma sannan an faɗi musu adadin irin yawan kuɗin da ya kamata ya yawo. So ana nan ana nan sai Najeriya to amma kuma ba za a hana ta bugawa ba fa, tunda babban bankin ƙasarta yana karɓar umarni daga gurinta ne. So saboda haka tunda an ce tiriliyan 1 shine zai zagaya value ɗin, to kuma duk naira ɗaya tana a matsayin value ɗinta shine dala 10. To yanzu da sannan kuma bayan shekara 5 za a ƙara mata, sai ya zamana yanzu za ta value ɗinta za ta buga kuɗin da za su yawo za su zama tiriliyan 1 da kwata. Bayan shekara 5 za su zama tiriliyan 1 da rabi. Suna ɗan hauhawa bayan wasu shekaru. To yanzu kuma katsam ke kuma Najeriya daga zuwanki sai kika buga kuɗin nan daidai yanda aka ce miki, kika sa suka ci gaba da zagayawa a Najeriya. Ma'ana kika buga naira tiriliyan 1 cas, to kuɗinki zai tsaya da darajar shi tsawon wannan lokaci. Baki ƙara ba, sai kuma lokacin da wannan shekara 5 ta cika sai kika ƙara buga wasu kwata ɗin na tiriliyan, kuɗinki zai zama da value ɗin shi. To amma muƙaddara da kika zo kuma sai kika buga ƙasa da wannan kuɗin da aka baki dama tiriliyan 1, sai kika buga kwatar tiriliyan, ai kika buga rabin tiriliyan. To daga nan yanzu darajar kuɗinki ya koma duk naira ɗaya dala 20. So value ɗin haka zai tafi. To amma muƙaddara kuma da kika zo sai kika buga tiriliyan 2, kin ga kin karya waccan ƙa'ida, to yanzu sai darajar naira ki sai ta dawo dala 5 kenan maimakon dala 10. To su ba ruwansu, in za ki buga tiriliyan 10 to za a dawo da darajar naira ta koma naira 1. Amma kuma wannan kuɗi su ci gaba da circulating, ba wanda zai hana ki, sai dai kina bugawa value ɗin ne the same value ake yake zagayawa a cikin ƙasar ki ta Najeriya. Ko za ki buga sau linkin linki, su dai za su yi ta kada darajar wannan naira domin value ɗin shi ake nema. So wannan shine abin da yake faruwa. To haka za a ce ma kowace ƙasa ta buga nata, wanda a ƙarshe abin da zai faru shine sai duniya ta zama tana da value nata Na gaba ɗaya. Ana iya cewa to yanzu tiriliyan 100 ko tiriliyan 500 shine value ɗin da ake so ya yawo a duniya. Ko ka ki ko ka so, akwai masu tantancewa, masu shirya haka. Haka ne abin da yake faruwa. So yanzu ya za a yi Pi Network ya samu value ɗin shi? Yawwa, to shine irin abin da ya faru. Kowa ya sani, ni na sani, kai ka sani cewa lokacin before a fara harkar corona, tun daga 2017, 18, 19, wannan lokacin muƙaddara a ce kuɗin da suke zagaya a duniya value ɗinsu shine tiriliyan 100. So sai aka zo aka fara corona, aka kulle kasuwanni, tattalin arziki ya ta karyewa. Sai ya koma an wayi gari yanzu value ɗin da yake zagayawa bai wuce dala tiriliyan 80 ba. Kun ga an zubar da tiriliyan 20 kenan. So ana nan ana nan aka zo aka fara yaƙin Rasha, komai ya ƙara tashi, komai ya ƙara tsada, so value ya ƙara zubewa na duniya, wanda yanzu ya koma bai wuce abin da ke zagaya a duniya bai wuce dala tiriliyan 70 ba ko 60. To sannan kuma inda za ka gane haka ya faru, ka duba a ƙauyenku mai shago nawa ne ya karye. Kusan zan iya buga ƙirji in ce muku duk wani mai shago da jarin shi bai wuce 500,000 ba, daga 2019 zuwa yanzu kusan ya karye. Shago nawa ne aka rufe a unguwarku? Shago nawa ne bashi ya yi tufka saura ƙiris a ɗaure shi? Shago nawa ne, kamfani nawa ne suka kulle, kamfani nawa ne suka kori ma'aikata? So wannan abin shi ke nuna maka cewa value ɗin da ke zagayawa ya ragu da yawa. So in aƙalla a ce yanzu wannan value tiriliyan 30 ɗin nan ta tafi, yanzu saura tiriliyan 70 ne suke zagayawa a duniya, alhali kuma value ɗin da ake so ya zagaya a duniya shine tiriliyan 100. So kun ji inda Pi Network zai shigo ya samu liquidation nashi. To lokacin da aka fara transaction da Pi Network, za a riƙa ƙaro value ɗin ne har ya je ciki wancan gurbin da ake nema na wannan tiriliyoyin kuɗi da aka goge a duniya. So wannan shine inda zai samu value ɗin shi. Idan ko mutum ya ce maka to ina ne kuɗin za su fito, ka tambaye shi ina waɗanda suka goge suka tafi. Wannan mutane da suka kakkarye kuɗinsu ya ɓace, aka suka jarinsu ya karye, ina suka tafi? To inda suka tafi, to nan na Pi Network ɗin ma zai fito. Wannan shine abin da a taƙaice. So da haka insha Allahu in dai an fahimci wannan, in ma fahimtar ta gagara to a sake saurara, a sake saurara, in Allah ya yarda abin zai fito fili a gargajiyance fa kenan. To sai magana ta biyu, magana ta lock up. Maganar lock up ɗin nan na fahimci ita ma tana ta ɗaure wa mutane kai, kuma har yanzu yawanci duk inda za a yi magana ta ikon Allah sai yanzu kamar an ɗan sari, me ake cewa, an sari gehe. So abin da ke faruwa shi lock up an ƙirƙire shi ne domin a rage, a taƙaita zirga-zirgar kuɗin daga farko, kuma a gatanta wanda suka shigo hidimar daga farko, a saka musu da wata sakayya don su ji daɗinta. To saboda wanda suke shigowa Pi Network mutum biyu ne, shi yasa shi ma lock up ɗin sai aka tanaji kala biyu. Mutum biyu suka shigo harkar ne Pi Network. Mutum na farko shine wanda shi talaka ne liƙis, so yake samu madafa. To idan ya nema, ya nema, ya nema, yana so ya fara tasarrufi da shi, sai aka ba shi dama zai iya kullewa tun daga 100, ai daga 20% har abin da ya sama. So kaga shi wannan ba zai iya kulle wa duka ba, ba zai iya kulle 100% ba. To saboda haka shi ba zai kulle 100% ba tunda yana so ya samu wani abu ya tasarrufi. So zai kulle ƙila 50%, 80, 90% haka dai. So shi wannan shine kaso na farko. Akwai kuma masu kuɗi wanda su sun san, sun fahimci amfanin Pi Network tun farko, sun shiga suna mining. Kuma banda ma sun shiga suna mining, yanzu so suke yi in an fara transaction ma su sai da kayayyakin su su anshi Pi Network. To su ma irin wa'innan an ba su dama, sai aka ce to shikenan su za su iya kulle tunda su ba su jiran su samu walwala, za su kulle 100% ne. In ka kulle 100% to automatically su can kotun sun fahimci cewa kai ba mutum ba ne da kake jira ta fashe ka murmura. Saboda haka to za su buɗe maka dama ta cewa to za ka iya kullewa next 200%. To amma ga mu dawo baya kaɗan. Abin da zai faru shine in ka kulle 90%, na farko, mataki na farko shine yanzu ana biyan ka lada na cewa ka kulle Pi coin ɗinka 90%, ana biyan ka tsawon shekara 3. To wannan da ake biyan ka amma sai aka sa shi a unverified, shi ba za ka samu ladan shi ba yanzu saboda can gaba akwai shauran ƙura. Misali in ka je za ka yi migrating daga Pi app ɗinka zuwa wallet ɗinka, za ka kwashi coin ɗinka ka kai su can. To still kana da dama, ai blockchain ne, ba wanda ya isa ya hana ka Ka rage, za ka iya ragewa. To amma problem ɗin za ka ga yawan abin da ka samu, domin wannan ai ana biyan ka lada. Tana iya yiwuwa da ka kulle 90% ɗin nan, yanzu kana da Pi guda 2,000, da ka kulle 90% kuma gashi ka samu guda 500 ladan wannan kullewa da ka yi. So idan ka je za ka kulle, sai ka yi shawarar bari ka rage ka kulle 80%, to za ka ga an wabce ladan nan ya ragu wajen transferable balance ɗinka da za a maido ma. To in ka ga yawan Pi ɗin da za ka zubar, ƙarshe za ka bar shi ka kulle 90 ɗin kamar yadda ka yi alƙawari. So in ka kulle kamar yadda ka yi alƙawari, to nan za kuma a sakar maka wannan 500 ɗin da ka samu, su ma su zama transferable balance. Eh, dan suka zama transferable balance, so kaga yanzu ka kulle wa'incan 90% ɗin, kuma kana da 10%, kuma yanzu ga transferable balance na ladan lock up ɗin da kai shi ma an sakan maka. To da aka sakar maka yanzu kaga ƙarshe in wancan 500 ne, wannan transferable balance ɗin naka 200, tun da guda 2,000 ne, 10% ɗinsu zai kama 200. To kaga yanzu zai zama available balance ɗinka kana da guda 700, sai ka ta shan shagalinka, ka sha shagalinka, ka sha shagalinka. To wannan shine abin da zai faru. To amma idan kuma misali shi mutum ɗan kasuwa ne, dama ba neman Pi yake dan ya tafashe ya murmura ba, to shi kuma in ya kulle 100% lokacin da ya zo aka ce migrating, ya ɗauki coin ɗin shi ya zuba 100% ɗin nan ya kulle su. So za fa a ci gaba da bashi wannan dama ladan wannan lock up ɗin, zai ci gaba da samu har tsawon wannan shekaru. To kaga wannan kuma da zai sake ci gaba da shigowa da kuma wannan ladan da aka bashi na ya zama transferable balance, saboda yanzu ya kulle 100%. To yanzu yana can kuma dama ya kulle 100, to yanzu yana da damar da su ma zai sake kulle su. Eh, zai sake kulle su ma 200 kenan, zai kulle 200%. Zai iya kullewa su ma, duk wanda ya ci gaba da samu tsawon wannan shekarun yana kulle shi, sannan kuma ladan shi zai ƙaru, samun shi zai ƙaru sosai, ta yanda ya kulle 100% kuma yanzu ya dasa 200%. To ban sani ba ko ana fahimta ta. Ma'ana shi wanda ya kulle ƙasa da 100% to nashi zai shigo. In ya shigo, amma shi ba dole ba ne za a ba shi damar ya kulle 200% saboda 100% ɗin ma bai gama ba. To amma yanzu wannan da yake shigo masa ladan lockup ɗin zai rinƙa tafo masa directly sanda ya riga ya kulle. Yanzu ba magana a ce zai riƙa zuwa a unverified, a'a, zai zo ne a transferable balance. Duk abin da yake samu ɗin nan zai ci gaba da zuwa amma a transferable balance. To saboda haka shi yana da available balance da zai riƙa kashewa. Da wancan ladan da yayi na lockup ɗin da wannan yanzu sun available ne, zai iya kashe su ya ci gaba da. Amma in ya kashe, in ya kulle 100%, to shi kuma wannan bayan an sako masa za a ba shi dama kuma ya sake kulle 200% don ya samu da yawa. So kun ga wannan duk an yi ne domin a ƙara taimakar wanda shi ya shiga harkar Pi Network da farko. To yanzu me zai faru kenan idan kai kuma ka zo daga baya ne ka shiga harkar? Kaga dama ba ka da ma abin da za ka yi lock up sosai. So da haka wani duk kusan labari ne. So Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai abu na biyu, ko in ce na uku, wanda shi ma yana da ɗan rikitarwa. Mutane ba su fahimtar wai shin idan aka fara wannan enclosed mainnet ɗin, na ji wasu suna ta cewa to wai ai mu pioneers ina za mu samu kuɗin da za mu iya biya wa kanmu buƙatu idan Pi ya yi daraja? To ai ba a ce duka pioneers ba ne ba za su sai da abu da Pi. Abin da mutane suke kasa ganewa shine shi Pi Network blockchain ɗin ne, ba a so a ɗauki Pi Network ɗin a kai shi wani wuri. Amma kuɗi da za a yi amfani da shi a sai da Pi, ko yau aka fara transaction na Pi, ma'ana enclose, kai kuma mai kuɗi ne baka shiga kaya harkar Pi ba, to sai yanzu ka fahimci cewa i kana da buƙatar kai sai da kaya ka anshi Pi. Za ka zo ka buɗe wallet, ka yi KYC, sai ka fara sa kuɗin nan naka, kana saro kaya, ka zo ka sa kana sai ka zama vendor, kana saida, kana ansa Pi, kana zubawa a wallet ɗinka. Kana zubawa a wallet ɗinka. To amma shi kai wannan ba zai samu damar lock up ba saboda bai shigo da wuri ba, ba kuma ta Pi app kuɗin shi suke shigowa ba. Eh, shi directly za a rinƙa tura masa a wallet ɗin shi. So wannan shi ne zai faru. Sannan akwai manya-manyan kamfaninnika kamar irin su Tesla, irin su Google, irin su Facebook, duk za su iya su yi amfani da gateway payment na shi Pi ɗin, su riƙa ansar Pi ɗin ko da enclose ake, za su iya ansar payment na Pi. So kun ga ba wai dole ba ne sai pioneers ne kaɗai za su iya riƙa tanadar kuɗi da za su siyo kaya su saida da Pi ya junansu ba, a'a.
Ina, in aka yi haka ai ba za a samu mai darajar ba sosai. Abin da ake so mu na farko mu fara transaction ɗin, mutane su gani su ga i zai yiwu. Sannan mutane za su rinƙa shigowa suna sa kuɗinsu suna sai da kayan da Pi ɗin. So wasu kuma za su riƙa ansa payment ɗin Pi ɗin. To a haka fa za a yi ta saman masa kuɗin. Shi abin da ake nufi da open mainnet shine za ka iya ka kai shi exchange. Kuma Pi sun riga sun faɗi, sun ƙara nanata cewa exchange ɗin nan su ne za su yanke hukunci za su listing ɗin Pi ko ba za su yi listing ba. Wanda kuma ina mai tabbatar muku in kuka ga an yi listing ɗin Pi a exchange, to sai dai ta Allah. Ai Pi in ya koma exchange ya ci baya. Eh, a daraja irin tashi sai dai exchange su biyo shi su riƙa biyan mutane da Pi ɗin suna ansar coins ɗinsu. So wannan shine a dunƙule. Ban sani ba ko akwai wasu abubuwan wanda su ma ba su fito fili ba, amma dai da kaman guda huɗu ne na so mu magana, yanzu kuma ɗayan ya shige. So saboda haka jama'a dai Allah dai ya sa mu dace, Allah ya sa mu ci gajiyar wannan muhimmin al'amari cikin sauƙi. Eh, Allah ya kare mu daga sharrin hackers na kusa ko na nesa, masu leƙa da sauransu, duk Allah ka kare mu. Allah duk wata fitina wadda ka iya shafar Pi ɗin mu, mun santa ko ba mu santa ba, Allah kai mana maganinta. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum.